Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Dokar wacce aka bayyana a matsayin wani matakin yaƙi da ta'addanci, a wani ɓangaren ta ta tanadi wasu hanyoyin zuba ido a kan waɗanda ke ƙoƙarin tada zaune tsaye a ƙasa, sakamakon lura da yadda wasu suka mayar da kafafen sada zumunta tamkar wani makamin cin zarafi ko na yi wa abokan hamayyar siyasa ƙazafi, in ji gwamnatin ta Nijar. Editan jaridar Litan Zabairu Sule na goyon bayan wannan yunkuri.
Ka ɗauki misali a ƙasa Adifa, lokacin da ƙasar Chado ta kai wannan harmaki ga 'yan Boko Haram da aka kace dukkan abin sadarwa, ai kana gani irin nasarar da aka samu kenan. Yau Niger idan aka ce wannan doka ta zo, to alhamdulillahi za a samu nasara a biskan dukkan yaƙi da ake da mayagun ƙwayoyi, yaƙi da ta'addanci da kuma masu yaɗa ƙarya da jita-jita da cin zarafin mutane a bisa kan yanar gizo-gizo ko duka bisa kan wasu na'urori na sadarwa.
Shugabar ƙungiyar matasa ta Shenom, Hashiya Falmata Taya, na cewa tasirin wannan doka ya danganta da hanyoyin da za a yi amfani da ita.
Hujjar ta farko sun ce suna yi ne saboda 'yan ta'adda. In dan wannan ne suka ce suna son su saurari bayanan sirrin jama'a, mu da kanmu muna goyon bayan su, saboda kowa ya san da cewa Nijar tana cikin wani halin haula'i. Gabas da magusum da arewa an ta'addan nan sun hana mu sakat. Amma dan wani manufa ne suna so su ga wanda yake ma gwamnati zagon ƙasa ko yake ma gwamnati sa ido, sun yi aikin banza. Saboda in yau yau kai ne, gobe ba kai ne ba. Kenan ramin mugunta mutum ya gina shi gajere.
Kwada yake gwamnati na danganta wannan mataki da yunkurin murƙushe miyagun ayyuka, matashin ɗan siyasa Habila Rabi'u na kallon abin ta wata fuska.
Da farko abin asha ne, na biyu karan tsaye ne ga demokradiyya, na uku wato shiga 'yanci ne da mutunci na ɗan adam wanda kundin tsarin mulki ya kare kowane ɗan Nijar.
Rashin lakantar ainihin amfanin hanyoyin sadarwar zamani a wajen al'umma da rashin amfani da hanyoyin laluba a wajen hukumomi domin ganar da jama'a manufofin da suka sa gaba su ne musabbabin wannan cece kuce a kan wannan sabuwar doka, in ji shugaban ƙungiyar Ajefa Lawali Tsala.
Harkar sadarwa ta zamani alheri ne ga duniya. Ya kamata da mu talakawa masu maganganu da ita hukuma, ma'ana gwamnati da take nan tana so ta hoke, ta kiyaye, ta sa ido cikin wannan sadarwa, mu sani duka abun da yake zama alheri shine mu yi unhwani da wannan hanya ta sadarwa bisa ayyuka na gaskiya, bisa ayyuka na alheri. Kuma idan ma za a saurari al'umma, kal ya zamanto a shiga cikin haƙƙi na al'umma a bincike wani abun da bai kamata ba.
A nan gaba kaɗan ne ake sa ran shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou zai saka hannu a kan takardun zartar da wannan doka da ta sa 'yan adawa ficewa daga zauren majalisa a daidai lokacin da ɓangarori ke muhawara a kanta a ƙarshen mako, saboda a cewar su ba sa goyon bayan matakin toye haƙƙin 'yan ƙasa. Sule Mumuni Barma,